Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, 27 ga watan 11, ma'ana Zulqa'ada, na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zuwa Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 na shekara ta 2018 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba za ta tattauna, kamar yadda aka ji, shine falala da muhimmancin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna shaida cewa shi ne kadai abin bauta, Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan haka, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya fifita tsakanin halittunsa, ya ɗaukaka wasu, ya sanya wasu suna ƙasan wasu, ya ɗaukaka darajan wasu akan wasu, ya sanya wasu suka zama annabawa, wasu kuma masu karɓan saƙon daga wajen annabawan. Sa'an nan a kwanaki Allah Maɗaukin sarki ya fifita wasu kwanakin akan wasu, ya fifita wasu watannin ma akan wasu watanni. Allah Maɗaukin sarki ya sanya kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja su ne mafifitan kwanaki a duniya ga baki ɗaya. Sa'an nan ya sanya cewa mafifici daga cikin waɗannan kwanaki kuma ita ce ranar yanka, ma'ana ranar 10 ga watan Zulhijja. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mafifitan darare su ne dararen ƙarshe na watan Ramadan, saboda falalar Lailatul Qadar da ke cikinsu. Ya ku musulmi, a gaba gare ku nan da kwana 2 ko 3 akwai dararen nan guda 10 na farkon watan Zulhijja, darare masu tsananin albarka wanda Allah Maɗaukin sarki ya kyauta da su zuwa ga bayansa masu ɗa'a. Daga abin da ke nuna falalan waɗannan darare da ke gabanmu, faɗan Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa na yi rantsuwa ko kuma ina rantsuwa da alfijir, sa'an nan ina rantsuwa da darare guda 10. Ibn Kathir a tafsirin wannan ayoyi yake cewa abin da ake nufi da alfijir wanda manzo Allah maɗaukin sarki yake rantsuwa da shi a cikin wannan aya shine alfijiri na ranar yanka, ma'ana ranar 10 ga wata. Sa'an nan wato domin shine cikon ƙarshen waɗannan kwanaki guda 10 wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya musu muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Sa'an nan darare guda 10 kuma da yake magana a kansu suna darare 10 na farkon watan Zulhijja, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa da sauran manya-manya dai daga cikin sahabbai wajen bayanin fassara ita wannan aya. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa babu wasu kwanaki a duk duniya gabaki ɗaya kakaf wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa har jihadi akan hanyar Allah bai kai ladar yin ayyuka kyawawa a ciki ba? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har da jihadi, sai dai wanda zai samu kwatankwacin irin wannan ladan sai mutumin da shi kansa ya fita zuwa jihadi, sa'an nan da dukiyarsa gabaki ɗaya, sannan kuma bai dawo da komai ba, ma'ana da shi da dukiyar nasa gabaki ɗaya suka abin nan, shi ya shahada kuma dukiyar nasa ta saraya a wurin. Waɗannan kwanaki 10 na farkon, ko darare 10 na farkon Zulhijja su ne mafifitan ranaku a yanke kakkaf a rayuwar duniya gabaki ɗaya a shekara, su ne kwanakin da suka fi kowane kwanaki daraja.
Ya zo a hadithi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato babu wasu kwanaki wanda suka fi girma a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma aiki na ƙwarai ya fi soyuwa a wajen Allah maɗaukin sarki fiye da waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Saboda haka ya ce ku yawaita a cikinsu, ku yawaita tahlil, ma'ana yawan faɗan la ilaha illallah, ku yawaita takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, ku yawaita tahmid, cewa alhamdulillah, alhamdulillah, ma'ana a yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan kwanaki. Alhafiz Ibn Hajar, Allah maɗaukin sarki ya rahamshe shi, yake cewa abin da yake bayyana shine cewa dalilin da ya sanya waɗannan kwanakin suka zama kwanaki na musamman saboda haɗuwar wasu manya-manyan ayyuka na ibada waɗanda suke haɗuwa a lokacin wanda ba lokacin da za ka iya samun sun haɗu sai a wannan lokacin. Daga cikinsu akwai sallah, duk da yake ana sallah akan kowane lokaci. Sa'an nan akwai azumi, akwai sadaka, akwai hajji, akwai yanka. Waɗannan abubuwan ba za ka taɓa samun sun haɗu ga lokacin hajji, ga sallah, ga yanka, ga sadaka, ga azumi na nafila da sauransu, ba za ka taɓa samun sun haɗu a wani lokaci ba sai a irin wannan lokacin. Shi ya sanya suke da irin wannan muhimmanci na musamman. Kuma wannan wato hadithin da Abu Dawud ya ruwaito na cewa Aisha radiyallahu anha ta ce ban ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a yanke, ban ga cewa yana yin azumi a cikin waɗannan kwanaki ba. To wannan bai hana a ce a yi azumi a cikin kwanakin, saboda kasancewa akwai yiwuwan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yakan bar yin wasu ayyuka domin tsoron kar a farlanta su akan bayi. Sa'an nan wani dalilin da Ibnu Hajar ya ambata shine cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata har guda tara, wanda kuma kowace tana da rabon kwananta. Don haka ita Aisha idan bata gani ba, zai yi manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan azumin a lokacin da yake kwanan sauran abin nan matan. Don haka ba abin da ya hana mutum ya azumi tun daga 1 har zuwa 9 na shi watan. In kuma mutum bai samu yin haka ba, akalla ranar 9 ga wata dai ya azumin ranar Arfa. Allah ya samu dace. An tambayi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukin sarki ya rahamshe shi, dangane da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja da kuma kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, idan aka kwatanta wanne ne ya fi muhimmanci tsakaninsu? Sai Ibn Taymiyyah ya amsa cewa su kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, ma'ana ranakun, sun fi daraja akan ranaku 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ranaku 10 na farkon Zulhijja, ma'ana yinin, sun fi muhimmanci akan yini-yini na ƙarshe 10 na ƙarshe na Ramadan, saboda waɗannan manya-manyan kwanaki da ke ciki, irin su ranar yanka, irin su ranar Arafa, irin su yawmu tarwiya. Sa'an nan idan ta hanyar darare ne ake gwadawa a ga wanne ne fi muhimmanci, to darare 10 na ƙarshen Ramadan su kuma sun fi muhimmanci a kan darare 10 na farkon watan Zulhijja, saboda su a cikinsu wancan akwai Lailatul Qadar, wanda Allah madaukin sarki ta fi alkhairi akan watanni 1000. To wannan ke nuna mana cewa wato kwanakin suna da muhimmancin gaske, ta yadda yake ana buƙatar musulmi ya ƙoƙari ya ga cewa ya ci gajiyarsu. Ya ko musulmi, yana daga cikin abin da ake fahimta na daga hikimomin da ya sanya aka fifita waɗannan kwanaki akan sauran kwanaki na shekara, abin da Ibnu Rajab ya faɗa, Allah maɗaukin sarki ya rahamshe shi, ya ce kasancewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin zukatan muminai son da shauƙin kasancewa suna ɗakin Allah wajen bauta, wajen yin aikin haji. Sa'an nan kuma ba kowa ne daga cikin bayan Allah wanda Allah ya hore masa cewa duk shekara zai iya zuwa aikin haji ba. To sai ya zama Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta haji akan mai iko sau ɗaya a abin nan a rayuwarsa. Sa'an nan kuma sai ya sanya su waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja Suka zama abun haɗin gwiwa tsakanin wanda suke tafiya zuwa aikin hajji da waɗanda suke zaune a gida, ta yadda yake wanda bai samu zuwa aikin hajji ba to yana da ikon yin ayyuka manya-manya ya samu lada mai girman gaske alhali yana gidansa, wato sannan ya samu lada kamar wanda ya jihadi, wanda yake kuma shi kuma jihadin ya fi hajji. To wannan kenan yana nuna mana cewa kamar wani bishara ne na cewa yadda mahajjata za su samu lada akan aikin da suka je suna yi, hakanan wanda ke zaune a gidansa matukan ya yi amfani da waɗannan ranaku wajen ayyuka na alkhairi, shi ma zai iya samun ladan da ta kai kamar tasu ko kuma tafi tasu. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Ya ku musulmi, waɗannan ranaku sun ƙunshi ranar tarwiya, ma'ana ranar da alhazai suke ɗamara da fita Mina da fara ayyukansu na hajji. Ta ƙunshi ranar Arafa, wanda a kanta ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki yana kankare ma bawa zunubin shekaran da ta gabata da kuma shekara mai zuwa idan ya yi azuminsa. Yana daga cikin waɗannan kwanaki 10 kuma akwai yawmun nahar, ma'ana ranar yanka, sa'an na wadda Allah maɗaukin sarki ce ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce mai mafi girma daga cikin kwanakin aikin hajji, kuma ita ce mafi girman kwanaki a wajen daraja gabaki ɗaya a wajen Allah maɗaukin sarki. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mafi girman kwanaki a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce ranar yanka, sa'annan ranar da alhazai suke tabbata, ma'ana lokacin da suke tabbata suna zaune a Mina. Tsira da abincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karantar da mabiyansa dukkan ayyuka na alkhairi, sa'an nan kuma ya kwadaitar da su akan samun ganimar waɗannan ayyuka domin su samu tsira a duniya da lahira. Ya ku musulmi, mu nisanci aikata miyagun ayyuka a kowane lokaci, musamman kuma a cikin waɗannan kwanaki 10 da ke gabanmu, domin lokaci ne daga cikin manya-manyan lokuta na ɗa'a ga Allah maɗaukin sarki, wanda muminai masu kaɗaita Allah suna matuƙar shauƙin kasancewa sun halarci wannan lokuta, saboda kasancewa Allah ya ɗaga darajarsu, sannan matsalolin da suka samu da targaɗin da suka samu na baya wajen ayyukansu na ibada ya zama cewa sun miƙe, sa'an nan wata tawaya da suka samu ya zama ta hanyar ayyukan da suka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 zai zama cewa ya miƙe gaba ɗaya. Sa'an nan za su samu mayewa a kan abin da suka samu na matsaloli na ayyukan ƙwarai a cikin abin nan a cikinsu ga abubuwan da suka samu na shekara gaba ɗaya, za su iya tada komadarsu na ayyukan lada a cikin waɗannan kwanuka. Sa'an nan daga cikin abin da ake bukata ko kuma ake so a matsayin mustahabi, ana son musulmi ya kame daga yin aski da kuma yanke farcensa, musamman idan ya yi niyyar yin yanka, wanda yake da halin yin yanka na layya, idan lokacin ya kama to ana so ya nisanci, ya bar kare ya aski kuma kare ya yanke farcensa. A cikin hadithin da Imam Muslim ya ruwaito, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ga jinjirin wata na Zulhijja kuma ɗaya daga cikin ku yana da niyyar yin layya, to ya kame daga taɓa gashin kansa, ma'ana kare ya aski, sa'an nan kuma ya kame akan yanke farcensa. Wannan yana daga cikin mustahabbai wanda ake so musulmi ya abin nan yayi. Sa'an nan mafificin aiki da bawa zai a cikin waɗannan kwanaki shine wato hajji karɓaɓɓe, wanda ake ce hajjil mabrur, shine mafificin aikin da mutum zai iya yi a cikin waɗannan kwanaki, wanda Allah ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi hajji kubutacce wato karɓaɓɓe baya da wani sakamako a gaba ga Allah maɗaukin sarki sai shiga aljanna. Kuma yana da a cikin abubuwan da ake suke na sunna, ana so a yawaita sunna ne, a yawaita ambaton Allah maɗaukin sarki a kowane lokaci, a kowane hali, a kowane yanayi, in ma kana tsaye ko kana zaune ko kana kwance ko kana akan abin hawa ko mota ko dabba ko kuma kana tafiya ma a ƙasa, ana so a yawaita zikirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Kabbarori ne kana yi, subhanallahi ne kana yi, babu ma wanda ya san abin da kake yi, amma Allah ya san aikin da kake yi, saboda haka nan zai baka lada. Sa'an nan ma'aikin Allah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki na daga hailala da takbir da kuma abin nan godiya ga Allah, ma'ana alhamdulillah, alhamdulillah. Sa'an nan su waɗannan kabbarori sun kasu kashi biyu. Akwai kabbarori waɗanda yake ba su da ƙa'ida, kawai mutum zai ta yin kabbarorin ne ba tare da ma abin nan ƙirgawa ko kuma wani adadi ko wata siga ta musamman ba. Sa'an nan akwai wanda yake suna da su kuma an ƙayyade. To shi wanda yake mutlak, wanda yake koyaushe za a yi, to shi kuma duka gabaki ɗaya waɗannan kwanaki 10 koyaushe mutum ya zama cewa kabbarori na gudana daga bakinsa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To sannan yana ƙarewa da ƙarewan rana ta ƙarshe na ayyamu tashriq, ma'ana rana ta uku kenan bayan abin nan, bayan sallah. To wanda kuma ake cewa muqayyad shine kabbarori waɗanda ake yi bayan salloli na farilla, wanda shi kuma yana farawa ne daga alfijirin sallan alfijiri, wato asubahi na ranar Arafa ga wanda yake ba mahajjaci ba, ga mahajjaci kuma daga azahar na ranar yanka, ma'ana ranar 10 ga wata, zuwa la'asar na abin nan rana ta uku ta ayyamu tashrik. Sa'annan yana daga cikin ayyuka maɗaukaka da ake son bawaye domin samun lada ta ban mamaki shine ya zama cewa mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya sauka Alƙur'ani ko da sau ɗaya ne a cikin waɗannan kwanaki. In yana da halin yin fiye da ɗaya, alkhairi ne bisa alkhairi. Amma kuma kada ya zama cewa manufan shine kawai saukan, a'a, mutum ya yi karatun tare da tadabburi, yana tunanin ma'anar abin da yake karantawa, sa'annan da fahimtar me yake karantawa. Sa'annan daga cikin abubuwan da ake so a yawaita yin su akwai sadaka, taimaka ma mabukata, nafiloli na sallah da rana bayan sallolin farilla da kafin su, da salloli na dare, da su irin su duha da sauransu. Salaf, ma'ana magabata, sun kasance suna matukan kwaɗayin yin ayyuka na alkhairi da ijtihadi mai girman gaske ta hanyar nau'o'i daban-daban na ayyuka na da'a, kuma suna matuƙar girmama su waɗannan kwanaki. Wani babban malami daga cikin malaman zamanin nan, cikin malaman ƙasar Saudiya, a Sheikh Almunajjid, yake cewa ya kamata ga kowane musulmi ya yi gaugawan samun fa'idar waɗannan kwanaki ko kuma darare ta hanyar yin bauta ga Allah maɗaukin sarki da ayyuka na ƙwarai, sa'an nan da raya lokuta ta hanyar ayyuka na da'a da neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai ce kash, amma abun ban mamaki, za mu ga cewa muna da nishaɗi ƙwarai da gaske da kazar-kazar da ijtihadi da yin ayyuka na ƙwarai a cikin watan Ramadan, amma idan waɗannan lokutan suka zo sai ga cewa muna yin sakaci, muna yin rauni, kamar ma ba mu san su za su zo su wuce ma ba mu abin nan ba mu lura ba. Duk da yake cewa su kwanakin sun fi kwanakin abin nan watan Ramadan, kuma sannan ayyuka a cikinsu ya fi soyuwa ga Allah maɗaukin sarki fiye da na abin nan kwanakin Ramadan. Sai ya ce ka shaidinmu, ka shaidinmu, ka shaidi daga tozartar da lokaci a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ta hanyar bacci na ba gaira ba sabab, ta hanyar tsayawa hira wacce yake ba ta da dalili, ta hanyar kallace-kallace na fina-finai, ta hanyar hansar da sauransu. Mutum ya nisanci wannan, ko kuma ya nisanci irin wato hanyoyi ko kuma kafafe na sadarwa wanda yake gashi nan a hansar, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan, kafin ka ankara lokaci ya riga ya wuce kuma mutum ya yi hasarar shi. Saboda wannan lokaci ne mai girman gaske. Allah ya bamu albarkan da ke ciki, Allah kuma ya taimake mu, Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace, kuma mu sanya a junanmu da iyaye da waɗanda suka rasu da ƙasarmu da dukkan musulmi na duniya addu'a a cikin waɗannan kwanaki, domin Allah ya yi mana dukkan abin da muke fama da shi ko kuma yake damun mu a ɗaiɗaikunmu da jama'armu da ƙasarmu gabaki ɗaya.